A gida ɗaya, babi na 22. Bismillahir Rahmanir Rahim. A haka bacci yayi awon gaba da su. Washe gari da safe, Yaya Kamal ya taimaka mishi suka je masjidi suka dawo. Ko da ya dawo azkar ya zauna suka yi da Khadija. Sai kusan ƙarfe 7 ya ce mata, tashi mu je mu kwanta. Har za ta yi musu, ta tuna da baya son musu. A hankali ta ce, yaya, ina kwana? Ya ƙarfin jikin? Yana murmushi ya ce, ke ce mai jinya mai Kadi? Saboda haka ke za a tambaya ya mai jiki ko? To ni dai lafiya ƙalau nake. Ya tsoron da kika kwana da shi? Cike da shagwaɓa ta ce, ni dai yaya ka daina tsokana ta. Murmushi yayi yana cewa, matso nan ki ji wata magana. Babu musu ta matso jikinsa. Ya rungume ta suka nufi kan bed. Tana rungume a jikinsa suka kwanta. Cikin sanyin murya ta ce, bacci za mu yi? Labari zaki bani. Amma kafin nan, hang online ki duba min messages da na wasu group. Sai ki duba Facebook. Da to ta amsa, tana jawo wayar daga ƙasan filo ɗinsa. Ƙarfe 8 da wasu mintuna Hajiya Rabi da Kairat suka iso gidan. Kai tsaye sashen Hajiya suka yi. Hajiya na ta jera breakfast ita da Asabe mai aiki. Hajiya ita da Asabe mai aiki suke ta wannan aiki. Hajiya Rabi da Kairat suka shigo falon. Hajiya na ganin su tace, sannun ku da zuwa. Hajiya Rabi tace, me ya faru dan Allah? Wallahi hankalina ya tashi, ko karyawa ba mu yi ba. Na ce wa Kairat mu zo dai mu gani. Hajiya ta ce, gaskiya babu lafiya, mu je ciki ku ji. Suna zama kan bed, Hajiya ta fara matsar ƙwalla kafin ta sanar musu komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suka faɗa a tare. Kairat ta ce, ayya yaya Muhammad, an nakasa ka. To Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Wani kallo Hajiya ta mata kafin ta ce, wace irin addu'a ce wannan Kairat? Roƙa mishi lafiya ya kamata ki yi koko? Hajiya Rabi ta ce, haka ne gaskiya, Allah ya bashi lafiya. Mu bari mu wuce gida kawai. A'a, dama har da maganar aurensu da Kairat ya sa na ce ki zo mu yi magana. Saboda a wannan satin nake so a ɗaura aurensu da shi. Saboda ‘'yar uwarsa ce, za ta iya mishi komai. Bana so a ce yarinyar nan yana tare da ita wallahi. Gara ya zauna da jininsa a kan bare. Cikin ƙanƙance ido Hajiya Rabi ta ce, ban gane yaren da kike yi ba. Wai kina nufin ‘'yata Kairat son kowa ƙin wanda ya rasa za ta auri nakasasshe kuma makaho? Sai dai in bana numfashi hakan zai faru. Baki buɗe Hajiya Hakima ke kallon Hajiya Rabi cikin tsantsar mamaki da al'ajabi. Kairat ta karɓa zancen da cewa, ai wallahi mama, ko baki da rai ba zan auri nakasasshe ba kuma makaho. Baccin a cikin nakasa, makanta ya fi komai ciwo. Shi da Allah ya ɗora ma sai ya ji da ita. Allah ya sawwaƙe. Ke wawuya jahila, kin isa ki gaya ma Hajiya magana a gidanta? Cewar Ummi cikin fushi tana nufo Kairat, saboda tana toilet tana jin komai. Shine ta fito a fusace. Cikin ɓacin rai marar misaltuwa Hajiya ta ce, Ummi, fita waje, ban ce ki mata komai ba. Ran Ummi a ɓace ta juya tana cewa, a koma Islamiyya gaskiya. Ta yaya za a riƙa gaya wa wanda Allah ya jarraba da lalurar magana? Bayan fitar Ummi, Hajiya ta dubi Hajiya Rabi ta ce, ban taɓa zaton haka daga gare ki ba. Ashe bare zai fi jini. Na nuna wa 'yar mutane ƙi da tsangwama saboda zigarki. Ashe ko bayan raina ba za ki iya kula min da zuri'ata ba. Babu damuwa, na gode. Sai yanzu na gano maganganun Mahmud na cewa sai wani abu ya same ka kake gane masoyinka na gaskiya. Inda na gode wa Allah, Mahmud baya son 'yarki. Ita ce ta manne mishi. Hakan ya sa na tursasa shi ya aure ta. Kuma ya amince da zaɓina ba dan ya so ba. Taɓa baki Hajiya Rabi ta yi haɗe da cewa, sai dai ki yi haƙuri yaya Hakima, amma ba zan cutar da kaina akan wani ba. Ita Khadijar sai ta zauna tare da shi. Dama ai 'yar wahala ce ita. Tunda ta yadda za ta zauna da naka. Ki min shiru, ki ja 'yarki ku bar min gidana, marar mutuncin banza da wofi. Ki rubuta ki ijiye, ko bayan raina babu maganar haɗa zuri'a da taki wallahi. Murmushi Hajiya Rabi ta yi haɗe da tashi tsaye. Ita da Kairat ta ce, babu komai. Naji, Allah ya bashi lafiya, na barki lafiya. Bata jira cewar Hajiya ba suka fice daga bedroom ɗin nata.
Ummi da Maryam suna tsaye a falon. Ummi ta gama bawa Maryam labarin abin da Hajiya Rabi da Khairat suka yi. Sai ga su sun fito. Maryam ta dubi Khairat ta ce, "Kin bani mamaki Khairat, butulu kawai. Insha Allah sai kin yi nadamar maganganun da kika yi. Ke dan uwarki, ni kike gaya wa magana? An gaya miki, ko akwai abin da zaki iya yi ne?" Cewar Ummi cikin fushi. Hajiya Rabi ta ce, "Ke wuce mu je. Rabu da su, ki musu uzuri na haushin ɗan uwansu ya makance ne." Tana faɗin hakan suka yi hanyar waje. Ummi ta ce, "Ai da kin tsaya jikinki ya gaya miki, yarinya." Hajiya kuwa saboda baƙin ciki da ɓacin rai sai da ta yi hawaye. Bata taɓa zaton Hajiya Rabi za ta mata haka ba. Toilet ta wuce ta wanke fuskarta, ta saka hijab, ta nufi part ɗin su Yaya Mahmud. Cak ta tsaya a gefen window ɗin bedroom ɗin shi tana hango su. Zaune suke gefen bed tana shafa mishi mai, da alama daga wanka ya fito. Hajiya ta yi tsaye ta window tana hangen su, bata shiga ba. A hankali Khadija ta ce, "Yaya, bara na je na ɗauko maka kayan ko?" "A'a, mu je gurin sif ɗin na raka ki." Tana murmushi ta ce, "To." Kama shi ta yi ya tashi tsaye, ya dafa ta suna tafiya a hankali har suka iso gurin sif ɗin kayansa. Dubawa ta yi ta ce, "Me za ka saka?" "My Khadi, duk kayan da kike so kika bani su zan saka." "To faɗa mani." Tana ƙoƙarin ciro mishi t-shirt da three quarters. Ita ta taimaka mishi ya saka, kasancewar da boxer a jikinsa. Sannan ta ja hannunsa ya zauna gefen bed. Ta jawo kayan breakfast da Kamal ya kawo. Babu jimawa ta fara ƙoƙarin haɗa mishi. Hajiya da ke laɓe ta window gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Ta sha mamakin ganin yadda Khadija ke mishi hidima. Babu wata hantara ko nuna gajiyawa da shi. Sai ma wani lokacin har da murmushi take yi. Bata yi aune ba ta ga tana bashi tea da chips yana ci. Suna magana da murmushi, da alama fira suke yi. Sannan a tare suke breakfast ɗin. Jikinta a sanyaye ta juya kawai ta koma sashen su, saboda yanzu nauyin Khadija ma take ji. A falo ta sami Ummi da Maryam zaune jugum-jugum. Zama ta yi tana cewa, "Kun yi kalacin kuwa?" Ummi ta ce, "A'a Hajiya." Maryam ta ce, "Hajiya, ki yi haƙuri don Allah akan abin da Mama Rabi da Khairat suka yi miki." Hajiya na murmushin takaici ta ce, "In ban haƙura ba me zan yi, Maryam?" Ummi ta ce, "Ai Hajiya, gashi nan kin ga halin ɗan adam. Dama ni wallahi tuni na san ba don Allah take son Yaya ba Hajiya, har da taimakon Mama Rabi gurin hura wutar ƙiyayyar Khadija a ranki. Wallahi Hajiya, Khadija mutuniyar arziki ce, kuma ni tuni na fahimci Yaya yana son ta, saboda ke ya ƙi furtawa ko nunawa." Ummi ta ce, "Ƙwarai kuwa, ni ma shaida ce. Wallahi Khadija na da kyawawan halayya Hajiya, kuma ita ba butulu bace ba. Ta zauna da Yaya da kula da shi don Allah." Ajiyar zuciya Hajiya ta saki tana sauraron maganganun duka yaran nata, kuma da alama sun yi tasiri sosai a ranta. Bata ce komai ba, ta tashi ta wuce bedroom ɗinta. Da misalin ƙarfe 11:30 matasan 'yan jarida guda uku suka bayyana a bakin gate ɗin gidan su Yaya Mahmud. Alhaji Mudi da Alhaji Ayuba suka sanar musu komai don su zo su ɗauki rahoto su watsa, saboda har yanzu babu wanda ya san wani abu ya faru da Yaya Mahmud a waje. Sun je ofis nashi kusan sau biyu, sai Nura ya ce baya gari ai, hakan ya sa suka canza shawarar su zo nan kawai. Baba mai gadi ya ce, "Daga ina suke, kuma su waye, wa suke nema?" Saboda ya ga za su shiga cikin gate ɗin gidan. Babban su ya ce, "Muna son ganin Mahmud ne. Mu abokan abokinsa ne mu." Ƙoƙarin magana Baba mai gadi yake yi, muryar Yaya Kamal ta daki dodon kunnensa gurin cewa, "In kuna neman sa sai aka ce dole a gidansu za ku zo ne? To baya nan, yayi tafiya, za ku iya tafiya." Babban su ya ce, "Me yayi zafi abokina? Ko za ka iya sanar mana inda ya tafi ne?" Wani kallo ya mishi da ya sa ya ji mugun shakkarsa. Fuska a haɗe ya ce, "Malamai, ku bar nan dalla." Ba su ce komai ba suka juya suka shige motarsu. Yaya Kamal ya dubi Baba mai gadi ya ce, "Inda ban zo ba, me za ka ce musu ne? Ya kamata a ce kana riƙe mana sirrin gida tsawon shekarun da ka yi a nan gidan." Baba mai gadi ya ce, "A yi haƙuri, zan kiyaye insha Allah." Kafin Kamal ya ce wani abu, Isa direba ya yi horn. Su Abba da Malam na Allah na back seat.
Cikin gate ɗin kawai Yaya Kamal ya shiga. Bayan su Abba sun fito daga motar, Yaya Kamal ya gaida su suka wuce sashen su Yaya Mahmud. Yayin da Kamal ya ɗaga wayarsa saboda ganin kiran Yaya Yusuf. Bayan sun gama gaisawa, Yaya Yusuf ya shiga mishi jajen abin da ya faru, saboda Hafsat da safe ta sanar mishi da ya kira ta. Kafin daga ƙarshe ya ce gobe yana hanyar dawowa gida insha Allah. Zaune Khadija take akan three-seater, Yaya Mahmud yayi matashin kai da cinyarta. Hannunta guda saman sumar kanshi tana shafawa, yayin da hannunsa guda ke sarƙe da na juna. Gaba ɗaya daga jiya zuwa yau, ɗan zaman da suka yi, sun sake shaƙuwa da juna sosai da kuma sabo da juna. Gaba ɗaya ƙamshin jikinsu iri ɗaya ne. In har baka sani ba, zaka ɗauka Yaya Mahmud yana gani saboda idanunsa a buɗe suke. A hankali ya ce, "My Khadi, ki bani wani labari mana." "Yaya, ni da bani da labari in ba na Hausa novels ba ko English novels." "Ashe kina son ki iya soyayya, my Khadi?" Rufe idonta tayi tana murmushi tace, "Ni fa ba don haka ba, Yaya." "To saboda menene?" "Saboda na ƙaru da sanin abubuwa masu mahimmanci na rayuwar yau da kullum. Zan ilmantu, na wa'azantu, na kuma nishaɗantu. Wallahi." 'Yar dariya yayi ya ce, "Har wani ilmantuwa da wa'azantuwa ake yi a cikin novels ɗin?" "Eh mana Yaya, wallahi akwai wani book da na karanta, Yau da Gobe. Book ɗin nan yayi. Wallahi Yaya na ƙaru ga kuma ban tausayi. Kai my Khadi, zaki karanta min ne?" "Me zai hana, Yaya? Insha." Knocking ɗin ƙofar da aka yi ya saka Yaya Mahmud cewa, "Waye?" Abba ya ce, "Mu ne." Da sauri Khadija ta yi ƙoƙarin janye kan Yaya Mahmud daga kan cinyarta, amma sai cewa yayi, "Meye haka? Ƙauyanci ko me?" "Abba, ku shigo," ya faɗa cikin ihu. Hakan ya sa Abba ya yi sallama ya shigo, yayin da Malam na waje saboda a sanar musu kafin ya shigo. Cike da kunya Khadija ta gaida Abba kanta a ƙasa. Yaya Mahmud na kan cinyarta ya gaida Abba, yana mintsinin Khadija a hannunta. Ramawa ta yi ita ma a gefen wuyansa. Abba ya ce, "Dama na ce maka za mu zo da Malam, saboda haka yana waje, zan je na ce ya shigo." Yaya Mahmud ya ce, "To Abba." Bayan fitar Abba, Khadija ta saka hijab nata da ke kusa da ita. Yaya Mahmud na murmushi ya ce, "Wa kika mintsina?" Turo baki ta yi tamkar yana ganin ta tace, "Ba ramawa na yi ba, ni dai ko my Khadi, za mu haɗu anjima." Kafin ta yi magana Malam da Abba sun shigo falon. Amsa sallamar su Yaya Mahmud yayi yana tashi zaune. Hakan ya sa Khadija ta gaida Malam tana ƙoƙarin barin falon. Abba ya ce, "Dawo ki zauna kin ji ko? Ai ke da Mahmud babu zancen ɓoye-ɓoye." Zama ta yi kan kujera. Malam suka gaisa da Yaya Mahmud. Ya mishi tambayoyi akan yadda yake ji a jikinsa. Yana ba shi amsa. Wata robar faro ce cike da magani ya miƙa wa Abba ya ce su je yanzu ya yi wanka da ruwan ciki, sannan ya yi alwala, sai su zo ina jiran su. Abba ya karɓa yana ƙoƙarin miƙa wa Khadija. Ta karɓa ta kama hannun Yaya Mahmud suka nufi bedroom ɗinsa. Kayan jikinsa ta taimaka masa ya cire. Ya rage daga shi sai boxer. Robar maganin ta miƙa mishi tana buɗe ƙofar toilet ɗin. Ta ce, "Yaya, shiga ciki." Yana lalubenta ya ce, "To my Khadi, ni kaɗai zan yi wankan wai?" "Eh mana Yaya, ka yi bismillah sai ka zuba a jikinka ka cuɗa ko'ina." Shiru yayi bai ce komai ba, ya shige toilet ɗin. Ya mata shiru ne saboda ya san biyo shi za ta yi, don ya lura ba ta so ya yi fushi da ita ko ta mishi laifi. Hakan kuwa ya kasance, ta biyo sa a baya. Karɓar maganin ta yi daga hannunsa, ta buɗe murfin, tun daga tsakiyar kansa ta zuba zuwa duka jikinsa, shi kuma yana cuɗawa, yayin da ta rage kaɗan tana cewa, "Yaya, na fita sai ka ida zubawa inda bai ji ba." Murmushi ya yi saboda ya gano ta. So take yi ta ce ya cire boxer nashi shine ta ce haka. Amma cike da zolaya ya ce, "Kin ga, zo ki cire min boxer ɗin nan sai na zuba." Da sauri ta fice tana cewa, "Ni dai babu ruwana." Yana murmushi ya cire, ya zuba ko'ina a jikinsa. Bayan ya gama ya jawo tawul da ke rataye a kan ƙofar toilet ɗin ya ɗaura kafin ya yi alwala ya fito. Khadija na tsaye da jallabiyarsa da wani boxer ɗin a hannunta. Ta yi saurin matsowa kusa da shi tana cewa, "Ga jallabiya ka saka, Yaya." "To my Khadi, na gode kin ji?" Bata ce komai ba ta taimaka mishi ya saka.
Kafin ya cire tawul ɗin suka fito falon a tare. Sai da ta zaunar da shi tukun ita ma ta zauna. Abba ya ce, "Sannunki Khadija." To masu sauraro, bari mu dakata.